Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzan tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa bayan da kotun ƙoli ta tabbatar da Abba Gida Gida a matsayin wanda yake halattaccen gwamnan jihar Kano a jiya. Yanzu haka abin da mutane suke ta hasashe ya za mu iya cewa wannan fa hasashen fa ya zama gaskiya. Duba da yacca idan ba a manta ba, mutane ana ta hasashen cewa idan Abba Gida Gida ya zama gwamnan jihar Kano, to tabbas Sarki Muhammadu Sanusi na biyu zai dawo yau, zai dawo gidan sarautar jihar Kano ya ci gaba da mulkinsa na sarkin Kano. To ina in Allah ya yarda yanzu 'yan uwa za mu kawo muku yanzu magana ta fito wacce take tabbatar da cewa tabbas wannan maganar za ta iya zama gaskiya, duba da yacca mahaifiyar shi Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da mahaifiyar gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida suka yi magana akan haka. In Allah ya yarda ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu sada ku da wata tattaunawa da aka yi tsakanin babar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, Sarki Sunusi, da babar mahaifiyar Abba Gida Gida. A ji yacce suka tattauna, a ji yacce wannan magana ta fito. Kuma kowa ya san yacce tasirin maganar uwa yake a wajen ɗanta. Maganar uwa tana da matuƙar tasiri a wajen ɗanta. Wannan shi ya ba mu dama muka gane cewa ya akwai yiwuwar tabbas Abba Sarki Muhammadu Sanusi zai dawo gidan sarautar jihar Kano. Amma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba dai yanzu ku saurari wa'annan manyan iyayen na jihar Kano ku ji magana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Alheri, masu jin kai, masu imani. Allah ya ja kwanan sarki. Allah Ubangiji ya mai da shi gidansa. Gidan Daba ɗin nan da ya gada.
Ɗakin Allah.
Insha Allah, in Allah ya yarda, sai ya gyara gidan Daba yanda ya je ya koma ya aiwatar da aikin da ya niyya na alheri. Shi ma Abba Allah ya sa shi ya aiwatar da abin da suka ya fara na alheri. Su haɗu su yi wa ƙasar mu da jihar mu aiki. Su ne dakaru a duniya masu tsoron Allah. Irinsu Allah yake so. Allah ya ba mu 'ya'ya na gari masu albarka da irinsu da yawa, amma dai Allah ya ƙara musu albarka. Hajiya, muna fahari da su. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya ƙara muku yawan rai da nisan
Gida gida. Allahu akbar, haka ne ko wallahi. Madalla, alhamdulillah, na daɗe ina so.
Allah ya
Amin ya Allah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji yacce tattaunawa ta kasance tsakanin mahaifiyar Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, da mahaifiyar Sarki Muhammadu Sanusi. An ji yacce babar Abba Gida Gida ta addu'a ma take yi, take ta sun suka gaisa da babar Sarki Sunusi. Babar Abba Gida Gida take addu'a cewa Allah ya Ubangiji ya dawo da Sarki Sunusi gidan sarautar jihar Kano, ya zo su haɗu shi da Abba su ci gaba da mulki don su haɗa ƙarfi da ƙarfe su ciyar da jihar Kano gaba da Najeriya gaba gaba ɗaya. An ji yacce wannan maganar ta fito, har addu'a suke suna ƙarfafa wa juna suna amin amin. Da wannan za mu iya tabbatar da cewa tabbas yana da abu ne mai wahala Sarki Muhammadu Sanusi bai dawo gidan sarautar jihar Kano ba, saboda kowa ya san yacce tasirin iyaye yake a wajen ɗansu idan iyaye suka yi wa 'ya'yansu magana. Mahaifiyar Abba Gida Gida da mahaifiyar Sarki Sunusi, wannan ya nuna cewa tabbas suna son 'ya'yansu su haɗa wannan alaƙa, ya zama na Abba Kabir Yusuf shine akan karagar gwamnan jihar Kano, sannan Sarki Sunusi shine sarkin Kano. Wannan ya tabbatar da cewa suna buƙatar wannan alaƙar sosai. Saboda haka wannan maganar za ta iya yin tasiri idan mahaifiyar Abba ta ƙara ta yi wa Abba magana, sannan mahaifiyar Sarki Sunusi ta yi wa Sunusi magana.
Ba mamaki ko suna so ko ba sa so, tunda ba a kaucewa shari'a ba, kaucewa shari'a maganar ta yi ba, za su iya amincewa shi Sarki Sunusi ko yana so ko baya so, idan uwarsa ta tabbatar da cewa lallai tana buƙatar ya dawo, to zai iya dawowa, zai amince da haka. Sannan shi ma Abba Gida Gida, idan mahaifiyarsa ta tabbatar da cewa lalle tana buƙata a sarki a dawo da Sarki Sunusi gidan sarautar jihar Kano, Abba Gida Gida yana da wahala ya hana. Abu ne mai matuƙar wahala, wannan abin bai faru ba. Amma fatan mu a nan sai dai mu yi addu'a, idan dawowar Sarki Sunusi karagar sarautar jihar Kano babban alheri ce ga jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, Allah ya tabbatar da haka. In kuma ba alheri ba ne ba, to Allah ya canja abin da ya fi alheri, amin. Wannan shine mu a tunaninmu, a hansashenmu da muka yi, wanda yake tabbatar mana da cewa yana a kaso 90 cikin 100. Mun tabbatar da cewa hansashenmu ya nuna mana cewa Sarki Sunusi zai iya dawowa gwamnan jihar Kano, kamar yacce a baya mutane sun ta hansashe, sun ta hansashen haka. To wannan maganar da wa'annan manyan iyayen na jihar Kano suka yi, gaskiya ya tabbatar da hansashen nan da ƙarfi. To alhamdulillah, mu dai fatan mu a nan Allah ya tabbatarwa da jihar Kano abin da zai yafi mai mata alheri da ma Najeriya gaba ɗaya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don kawo muku abubuwan da yake faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Sannan jama'a, muna so mu ji ra'ayinku a comment. Shin maganganun nan da wa'annan manyan iyaye suka yi, ya kuma a tunaninku, a hasashen da kuka gano, yana iya tabbatar da cewa Sarki Sunusi zai dawo mulkin jihar Kano, zai zawo kan masarautar jihar Kano ko a'a? Sai mun ji daga gare ku. Assalamu alaikum.
Alheri, masu jin kai, masu imani. Allah ya ja kwanan sarki. Allah Ubangiji ya mai da shi gidansa. Gidan Daba ɗin nan da ya gada.
Ga kwanan ɗakin Allah.
Insha Allah, in Allah ya yarda, sai ya gyara gidan Daba yanda ya je ya koma ya aiwatar da aikin da ya niyya na alheri. Shi ma Abba Allah ya sa shi ya aiwatar da abin da suka ya fara na alheri. Su haɗu su yi wa ƙasar mu da jihar mu aiki. Su ne dakaru a duniya masu tsoron Allah. Irinsu Allah yake so. Allah ya ba mu 'ya'ya na gari masu albarka da irinsu da yawa, amma dai Allah ya ƙara musu albarka. Hajiya, muna fahari da su. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya ƙara muku yawan rai da nisan
Abba Gida Gida. Allah akbar, haka ne ko wallahi. Madalla, alhamdulillah. Na daɗe ina so.
Allah ya zamanin.
Amin ya Allah.